Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna So Sartsi kashi na 10. Wanda marubuciya Rahama Kabir ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya ce, amma kana ganin mutuwar Mubina shine mafita? Ni ina tausayinta, bata ji ba bata gani ba. Ya ce, Alhaji Muktar, in ba ta haka ba ta ya kuɗin nan za su fito? Kuma da cikin 'ya'yan Alhaji Zanna ita ta fi cancanta da na kashe saboda na da dalili, kuma fa haka ne, ka yi gaskiya. Jikin Mansur ne ya ɗauki rawa, zuciyarsa ta shiga bugawa da sauri da sauri, hankalinsa ya tsananin tashi. Da ƙyar ya daidaita nutsuwarsa kafin ya iya kutsa kai cikin falon. Da sauri Alhaji Bukar ya miƙe ya tarbe shi. Barka da zuwa MK, da fatan aiki na ya kammalu. Mansur ya ƙirƙiro murmushin yaƙi. Na kammala, yanzu haka tana gidanka, kuɗina na zo ka bani. MK, kuɗinka suna nan, yanzu ina da baƙo, ka bari zuwa gobe insha Allah sai ka zo ka amsa. To kawai ya ce masa ya wuce yana murmushin yaƙe yana danne zuciyarsa. Yana fitowa daidai ana kiran sallar magariba. Gidan su ne ya wuce, yana shiga ya samu duk mutanen gidan tsaye cirko-cirko. Da sauri ya isa wajensu yana tambayar ko lafiya. Anti Bina ce har yanzu bata dawo ba, an kira wayarta bata ɗauka ba. Mun kira Fanna ta tabbatar mana da ta bar wajen aiki, cewar Hafsat cike da damuwa. Mai gadi ya ce ta kira ka wai kar ka je ɗaukar ta, za ta dawo gida. Cewar Mami, eh haka muka yi da ita, shi ya sa ma na fita ɗazun. Ashe har yanzu bata shigo ba. To ina ta shiga ne haka? Duk inda Bina take hankalinta na san yana gida. Sai ya ciro wayarsa ya lalubo lambar ta ya soma kira. Kun ganin kiran ya shiga bata ɗauka ba, ya ce yana mai jinjina kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Baba ya faɗa da ƙarfi sai ya dafe gefen zuciyarsa ya zube a ƙasa. Cikin tashin hankali duk suka rufa kansa, ya Hafiz ya tallafo shi yana kiran sunan shi. Mami ta fashe da kuka, Hafsat ta ɗaura hannu a kanta tana tsala ihu. Mansur kuwa kawai ya ko shi ma ya fashe da shi kamar yana jira saboda tsananin rauni da zuciyarsa ta yi masa. Shi da Hafiz suka kama Baba suka shiga da shi cikin falo suka kwantar a saman kujerar mai zaman mutum uku. Suka kunna fanka, Mami ta matso tana masa fifita. Ina Mubina ta je? Ku je ku nemo min ‘yata, cewar Baba cikin wata iriyar murya mai cike da rauni da tashin hankali. Baba, ka kwantar da hankalinka, za ta da insha Allah, babu wata matsala, cewar ya Hafiz cikin jakiya don ya kwantarwa da Baba hankali. Hafiz, kai ni ɗaki na yi sallah, sannan daga masallaci ka kai wa 'yan sanda report, sannan ka je ka nemo mini ‘yata. To Baba. Mansur ya taya Hafiz suka kai Baba ɗakinsa, Mami da Hafsat suka bari a falon suna kuka sosai. Mansur da Hafiz suka wuce masallaci. Ana idar da sallar magariba Hafiz ya tafi, Mansur ko yana masallaci har sai da aka yi sallar isha'i kafin ya dawo gida ya wuce ɗakinsa. Yana shiga ya faɗa gado ya rufe idonsa, har yanzu zuciyarsa babu natsuwa, tausayin Bina da iyayenta suka dabaibaye zuciyarsa. Ya shiga tuno maganar da ya ji Alhaji Bukari yana faɗawa abokinsa. Me yasa lallai sai Bina zai kashe? Gaskiya ina son sanin dalilin, yallaɓai, ya ce a zuciyarsa. Kuka ya fashe da shi mai tsanani kamar wanda aka yi wa mutuwa. Ya shiga tuno tsantsar halaccin da su Bina suka yi mishi. Ya tuno da maganganunta na ɗazun, nan take muryarta da kukanta suka shiga yi masa amsa kowa a kunne. Zuciyarsa ta soma karaya ta karkato da shi haske. Nan take ta sanar da shi Gaskiya akan rashin halaccin da ya yi wa Bina. A zabure ya miƙe tsaye. A zabure ya miƙe tsaye yana shafa kansa, gumi ya gama jiƙa shi, ya dunƙule hannunsa yana dukan tafinsa na dama, ya hura iska mai ɗumi daga bakinsa. Bina, baki cancanci haka daga gare ni ba, ba zan taɓa bari ki kwana a wannan gidan ba, wallahi na tuba. Sai ya share ƙwallarsa ya fita daga ɗakinsa ya wuce bakin gate. Ya samu mai gadi yana sallah, don haka ya fice abinsa, gudu yake kamar zai tashi sama. Hango wajen da yake da mugun nisa kamar zai shekara kan ya isa. Tsoro yake kar su kashe ta. Yana burin ya ga ya fidda ta daga cikin damuwa, baya son ko da ƙuda ya taɓa ta. Duk abin da ya same ta yana ji ba zai taɓa yafewa kansa ba. Napep ya tara ya masa kwatance suka tsadance kafin ya hau suka wuce. Malam, da Allah ka ƙara gudu, ina da uzuri ne na gaggawa. Ya ce ka gan za ka matsa min sai na sauke ka, ka san fa iya roundabout zan sauke ka, don ba zan bi wannan hanyar da yake cike da hatsari ba a cikin wannan daren. To ba na ce na amince ba, ai biyan ka zan yi, ba kyauta za ka kai ni ba. Ni dai don Allah ka ƙara gudu kawai. Mai Napep bai tanka masa ba, ya ci gaba da tafiya yadda yake so. Mansur yana duba agogon wayarsa yana kallon hanyar har suka isa roundabout ɗin. Ya biya mai Napep ya wuce da shi kuma ya ci gaba da tafiya da gudu-gudu. Ɓangaren Bina kuwa, tun bayan sallar magariba ta farka ta nufi ƙofa ta shiga bugawa tana kuka. Shiru, babu wanda ya zo ya buɗe ta, ta durƙushe a wajen tana kuka mai sai da ta mai isar ta kana ta miƙe ta nufi kan gadon ta zauna tana ajiyar zuciya. Yanzu kukan ma ya daina zuwa sai kukan zuci da ta saki cike da tsananin fargaba. Addu'a take ta jerowa kan Allah ya fidda ta daga gidan. In ta tuna da yadda suka rabu da Mansur sai ta fashe da sabon kuka mai tsanani. Ka zalunce ni, ka cuci kanka Mansur, har yanzu ban yi nadama da soyayyarka ba. Allah ya fi ni ganin sanin gaskiya da ya dasa min sanka, kai ne za ka yi nadama insha Allah. Tana magana tana kuka don kanta ta shiru a haka har aka yi sallar isha'i. Tana wannan yanayin sallar da bata yi ba kenan shi ne fi damunta, ɗakin da duhu balle ta san ko da banɗaki a ciki. Mansur ya iso wannan ƙaramar hanyar ya kutsa cikin dajin cike da tsoro da tashin hankali. Sa ƙafa kawai yake yi, bai san inda yake saukewa ba. Duk da duhuwar bishiyoyin, hasken farin wata ya haske dajin, baya buƙatar sanya hasken waya. Haka har ya isa wajen gidan ya laɓe yana tunanin ta ina zai shiga. Shi dai baya so su Babs su gan shi yadda yallaɓai ba zai zarge shi ba, laifin ya tsaya a kansu. Yana cikin tunani ne ya hango ɗaya daga cikin yaran Babs ya fito ya tsaya yana fitsari a tsaye. Ganin haka ya sa Mansur ya fito daga maɓoyarsa ya ɗauki wani ice ya shiga taka cikin tsanya har ya iske Algoni. Ya rabka masa wannan icen a ƙeya. Algoni ya saki ihu ya dafe ƙeyarsa ya yi baya zai faɗi. Mansur ya taro shi da sauri ya toshe masa baki ya sake shi ya faɗi ƙasa a sume. Mansur ya lallaɓa ya shiga ya isa bakin ƙofar ya tura ya shige ciki da tsoro. Ya hango Bulama yana ɗaga kwalbar giya. Ajiyar zuciya ya saki, sai yanzu ya tuna da cewar Babs da sauran yaransa sun fita kamar yadda ya sanar da shi ɗazu za su fita wani aiki. Bai bi ta kan Bulama ba ya wuce ya shiga cikin falon, ya tunkari ɗakin da Bina ke ciki ya murɗa key da ke jikin ƙofar ya buɗe. Sai ya yarda key ɗin ya shiga dukan ƙofar har sai da ya ɓata wajen da ake zura makullin, ya kutsa kai ciki tare da kunna hasken wayarsa yana faɗin, "Bina, taso mu bar gidan nan, ba zan bari su kashe ki ba." Ka fita, ba na son ganin ka, na tsane ka Mansur, insha Allah kai ma sai ka yi kuka kamar yadda ka sanya ni.
Ta yi maganar a tsawace har bakinta yana kumfa. Matsawa ya ba tare da ya kuma cewa komai ba ya saka fuskarta idonta har ta kan nasa babu tsoro ko shakka a tare da ita. Hannunta ya kamo da nufin janta da ta sauko daga gadon ta fusge da ƙarfi ta ce cikin kakkausar murya, "Kar ka kuskura ka sake taɓa ni, mugu mai fuska biyu. Har yanzu ban yi nadamar son ka ba saboda Allah ya sa min ne domin na ga wannan mummunan halin naka mara imani tar da kai." Mansur ya ci da leɓɓansa na ƙasa yana jin ciwon maganganunta, sai dai ya riga ya karaya burinsa ya kuɓutar da ita ba zai sake aikata kuskure ba. Don haka bai tanka mata ba ya matsa sosai kusa da gadon ya sauko hannunta ya kama ta da ƙarfi yadda ba za ta iya kubcewa ba ya jawo ta daga gadon ta shiga turje masa. Ganin za ta bata masa lokaci ya rusuna ya saba ta kafaɗa ya fito da ita zuwa farfajiyar gidan tana wantsul-wantsul da gunjin kuka. Ke dan ubanki kukan me yake yi haka ne Bulama cikin maye? Da sauri ta gimtse kukan ta sanya hannu ta toshe bakinta cike da tsoro. A haka suka fice daga gidan Bulama bai sani ba domin barasa ya gama gusar da hankalin shi. Algoni kuwa yana Algoni kuwa yana kwance inda Mansur ya bar shi ba numfashi sai da suka shiga cikin dajin kafin ya sauke ta ya cire takalmansa ya ce ta sanya gudun kar ta taka wani makami da zai ji mata ciwo. Babu musu ta sanya domin dama burinta Allah ya kuɓutar da ita ta san addu'a ta ne Allah ya amsa har ya dawo mata da Mansur don ya ceto ta. Haka suka ci gaba da tafiya cikin sauri Mansur yana riƙe da hannunta yana janta. Ita dai binsa take tana addu'ar Allah ya fitar da su lafiya. Shi kam da zafin da yake ji yana ratsa shi tun daga tafin ƙafa har zuwa kwanyarsa bai hana shi yin sauri ba. Ya san ya taka wani abu wanda yake da tabbacin ba ya wuce ƙayoyi ba. A haka suka isa bakin hanya suna ƙoƙarin tsallaka titi wata mota ta fallo da gudu da alama dajin za su ratsa cikin azama Mansur ya ja hannun Bina suka samu wajen ɓuya a bayan ciyayi har sai da motar ta zo ta wuce kafin suka fito. Ina kyauta zaton su Babs ne suka dawo, ki ɗago ƙafa da sauri mu bar wajen nan kafin su cin mana. Ba na so su gane ni ne na fitar da ke. Tsaki Bina kawai ta yi bata tanka masa ba, haka suka tsallake dajin zuwa ɗaya ɓangaren suka ci gaba da tafiya har sai da suka isa kan titi. Suna tafiya a wahalce domin sun yi mugun gajiya musamman Mansur da ya ji ciwo a ƙafa. Ya duba agogon wayarsa ya ga 10:30 ne. Gaskiya ni na gaji, cewar Bina tana sharce gumin da ya zubo mata a fuska. Ki haƙuri mun kusa shiga cikin gari insha Allah za mu samu abin hawa kafin mu kai. Bai rufe baki ba wata babbar mota da ya kwaso raguna ta zo wucewa da sauri Mansur ya shiga ɗaga hannu. Bina tana tashi sai mai motar ya tsaya duk da yana cikin tsoro don ya san hanya ce mai hatsari. Ya so tun kafin magariba ya isa gida sai dai ƙarfen Nasara ba shi da tabbas a hanya motar ta lalace masa ya tsaya ya duba da ƙyar ya samu ta tashi ya kamo hanya. Malam da Allah ka rage mana hanya zuwa cikin gari. Sai da mai mota ya ƙare masa kallo ya duba har ƙafar Mansur ya ga ba takalmi Bina kuwa wuyan hijabinta ya jike da gumi sai ya sauke numfashi ya take yi akai-akai alamun sun ci mugun gudu. Hakan ya ba shi tabbacin lallai ba ƙalau ba sannan bai ga wani mugun fuska tare da su ba sai ma alamun gajiya da fuskar su ya nuna. Ok ku shigo da sauri mu wuce. Abin da ya ce kenan Mansur ya cicciɓa Bina ta hau gaban motar kusa da direba shi ma ya shiga ya zauna gefenta. Suka sanya ta a tsakiya sai ya rufe ƙofa mai motar ya ja su suka wuce ba mm ba mm. Haka suka tafi kowa da abin da yake saƙawa a cikin ransa.
Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.